الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وسلم وبارك وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 4 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan 2, 2026 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, tare da tafsirin wanda muna karatu a cikin Suratul Tauba, tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Wannan ne majalisi na 42 a karatunmu na wannan sura, Suratul Tauba. Shine kuma majalisi na huɗu a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Za mu tashi da izinin Allah aya ta 63. Kafin nan akwai tambayoyi da yan uwa suka aiko. Da tambaya na farko, wannan suna tambaya akan irin wanda suke tafiya daji neman zinariya, yaya hukuncin ƙasar a gare su? Akwai wani lokaci wanda ya kamata su daina yin ƙasar, ko kuma za su yi ta yin ƙasar ne har sai sun dawo? Amsa akan wannan, a karatun da muka yi a shekaran jiya mun yi magana akan as-safar al-mubah. Ya halatta a yi ƙasar a ciki duk wani safar da yake mubah ne, neman kuɗi ne, neman abinci, har ma na ba da misali da masu fita neman zinari, to duka ya halatta su yi ƙasar, wanda ruksa ce na addinin musulunci. To ya halatta su yi ƙasar idan sun tafi wannan dajin. Akwai maganganun malamai akan mudda, kwanakai nawa ne ya kamata mutum ya ɗauka yana yin ƙasar. Amma magana mafi ƙarfi, babu wasu kwanakai da shari'a ta iyakance. In dai har mutum yana cikin bulaguro, yana matsayin mai bulaguro, to zai ta yin ƙasar har sai ya dawo. Haka in suka tafi wannan neman zinarin, za su ta yin ƙasar har lokacin da suka dawo gida, suka dawo gari, to daga lokacin ne za su daina yin ƙasar. Tambaya na biyu yana tambaya akan abin da mutane suke yi na neman yafiya da neman gafara a cikin wannan wata na Ramadan. Shin a yanzu ne ya kamata a riƙa neman gafara daga 'yan uwa, ko kuma sai a lokacin sallah kamar yadda aka saba? A lokacin sallah ana bin mutane, dangi da abokanai, ana neman yafiya. Yanzu ne ya kamata a yi, ko kuma a jira sai lokacin da Ramadan ya zo ƙarshe, a lokacin sallah, sallar Idi, sannan a riƙa neman yafiya? To amsa akan wannan, a shari'a ba ta zo da wani hukunci ko wata sunna tabbatacciya daga annabi wadda ta keɓance cewa a keɓance Ramadan ko lokacin sallah da neman yafiya da gafara. Amma malamai sun sa shi cikin wato ɗabi'a mai kyau. Mutumin da aka ga yana ƙoƙarin neman yafiya, alama ce da take nuna cewa shi mutumin kirki ne. To neman yafiya abu ne da aka shar'anta shi a kowane lokaci, ba kawai sai lokacin azumi ko lokacin sallah ba. To amma kasancewar lokacin azumi za a shiga cikin wata ibada mai muhimmanci kuma da ake neman karɓuwarta daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To gaba da ƙiyayya da hushi yana hana karɓar aikin mutum. To yana da kyau kafin ka shiga Ramadan, duk wanda ka san ka saba musu da sauransu, ka nemi yafiya da gafara. Wanda ka zalunta, ka mayar masa da abubuwan da ka zalunce su, in dukiya ce da sauransu. Sai ka shiga cikin Ramadan da kubutacciyar zuciya, ka yafe wa kowa laifin da ya maka, kai ma kana roƙon a yafe maka. In mutum ya yi haka babu laifi.
Babu laifi in mutum ya yi haka, domin ya tafi ne da maqasid shar'i fi tasamuh. Shari'a tana da maqsad, tana da manufa na rangwanta wa juna da yafe wa juna. Haka idan mutum ya yi amfani da wannan damar, to za mu shiga wata ibada mai muhimmanci, to bari mu rage mu nemi junan mu gafara domin mu shiga cikin wannan wata a tsarkake. To wannan dan mutum yayi babu laifi. Wannan shine abin da fatawar da manyan malamai suka bayar, irin su a Sheikh Ibn Baz da sauransu. To haka a lokacin sallah ba laifi shi ma an kare ibada a zo an nemi neman juna yafiya kamar yadda mutane suke yi, shi ma babu laifi dan an yi wannan, a taya juna murna a kuma nemi juna yafiya, ba laifi shi ma dan an yi wannan, wanda duka malamai sun ba da fatawa da halaccin haka. Magana na uku shine jan hankali da muka yi a tafsiri shi ma da ya gabata, ina jin a shekaran jiya ne ko ranar mu ta farko na tafsiri, mu yi magana akan zakka. Ana fitar da abin da mutum ya fitar ne, abin da mutum ya fitar na zakka shi yake bayarwa. Idan mutum ya yi noma, abin da ya noma shi zai bayar a matsayin zakka. Idan mutum makiyayi ne, to dabbobin da ya fitar a matsayin zakka su zai bayar. Haka idan mutum mai kuɗi ne, kuɗin da ya fitar a matsayin zakka shi zai raba. Ba daidai ba ne ka fitar da zakka sannan ka sayi abinci.
Nan wajen ba su ji.
Ba daidai ba ne mutum ya fitar da zakka na kuɗi sannan ya ce zai sayi abinci da wannan zakkar ya riƙa raba wa mutane, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Ana ganin wasu masu kuɗi suna raba shinkafa, musamman a nan markazin Huda, Alhaji Abdulaziz, Alhaji Abdulkadir suna raba shinkafa kowace shekara tun kafin ma a gina markaz. To sai mutane suke tsammanin ko da kuɗin zakka ne suke yin wannan, alhali kafin su yi wannan sai da suka yi fatawa. Kuɗin su ne na aljihunsu suke cirewa suna taimakawa bayan Allah. Zakkarsu kuma idan sun fitar suna bayar da abin da Allah ya ce a bayar ne, shine suna bayar da kuɗi ne. In kuɗi suka fitar su bayar da kuɗi. Amma wannan abin da suke rabawa na shinkafa da mai da sauransu, da kuɗinsu ne na aljihunsu, suna masu neman lada a wajen Allah. In koyi za ka yi da su, ba laifi ba ne kaga mutum ya yi aikin kirki, kai ma ka ce ka yi koyi da shi. To kai ma ka cire zunzurutun kuɗin aljihunka ka sayi shinkafa ka raba wa mutane. Ba wa kuɗin zakka za ka sayi shinkafa da su ka riƙa raba wa mutane ba a matsayin ka fitar da zakka. Wannan kuskure ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon gyara. Malam zai karanta daga faɗin Allah: alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين. ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Allah ta'ala ya ce yahlifuna billahi lakum yurdukum, suna yin rantsuwa da Allah don su gamsar da ku ya ku masu imani. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta su yarda da su, su yi abin da za su yarda da shi in sun kasance masu imani. Sai Allah ta'ala ya ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu fa anna lahu nar jahannama khalidan fiha dhalika al-khizyu al-azim. Malam Gumi a cikin tafsirinsa, Allah ya kansa rahama, yake cewa alam ya'lamu annahu ay ash-sha'n, yadda sha'anin yake, man yuhadid ay yushaqiq, duk wanda ya saba wa Allah, wato Allah, duk wanda ya saba wa Allah wa rasulahu da manzansa, fa anna lahu nar jahannama, cewa lallai wannan sakamakonsa shine wutar jahannama a matsayin jaza, a matsayin sakamakonsa, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikinta. Zalika al-khizyu al-azim, wancan shine al-khizyu, wato wulakanci da kunyata, al-azim wanda yake mai girma.
Dangantakar ayar da ayar da ta gabata a zahiri yake. Ayar kusan kamar cikon ayar da ta gabata. A lokacin da Allah ta'ala ya bayyana cewa munafikai suna zuwa su yi rantsuwar ƙarya, suna yin wannan rantsuwar ne saboda jin tsoron kada su kunyata a gaban ku masu imani, kada asirinsu ya tonu su kunyata. To sai su zo su yi taimako rantsuwa don ku yadda da su, don su gamsar da ku. To a nan sai Allah ta'ala, ko kuma a cikin ayar da ta gabata, sai Allah ya bayyana cewa ai Allah da manzansa su suka fi cancanta su gamsar da su, ba ku ba. Ko da ku sun gamsar da ku, amma ba su gamsar da Allah da manzansa ba, ba su yi abin da Allah da manzansa yake so ba, aikin banza. Allah da manzansa su suka fi cancanta su yarda da su in sun kasance masu imani. To a nan sai Allah ya tsaye da dalili wanda ya buɗe shi da tambaya ta inkari da taubihi, yana mai bayyana cewa su munafikai mutane ne da suka guji wata kunyata da wulaƙanta, suka fada cikin wata kunya ko kuma kunyata da fallasa da wulaƙanta wadda ya fi wadda suka gujewa. Sun guji kunyata a gaban muminai, sun guji su kunyata a gaban muminai, su wulaƙanta a gaban muminai, shi yasa suka zo suna ta yi musu rantsuwar ƙarya. To sai suka fada cikin kunyata mafi girma, wanda shine sun kunyata a wajen Allah. Sai suka fada fi khizyin da'im, cikin kunya da wulakanci da wamammiya. Domin duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, ya kasa yin abin da Allah da manzansa suka yarda da shi, sai ƙoƙari yake ya ga ya yarda da mutane, to wannan zai fada cikin kunya da wulakanci wanda yake mai girma. Allah ya ce: alam ya'lamu, shin ba su sani ba, annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, yadda al'amarin yake, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, fa anna lahu nar jahannam, to lallai yana da wutar jahannam, sakamakon sa wutar jahannam. Sai zama an buɗe ayar da wannan jumla, kuma a cikin yin hakan akwai kyautata usulubi, domin manzon Allah sallallahu alaihi ya daɗe a cikin su, ya daɗe a cikin munafikai, ya daɗe tare da su, sannan ya yawaita tsawatar musu game da abin da suke yi na sabon Allah, ya kuma yawaita kwadaitar da su game da yi wa Allah da'a. Amma tare da haka sai suka yi kamar ba su sani ba. Sai aka tambaye su da cewa alam ya alamu, shin ba su sani ba? Ahlul ma'ani ta fuskar balaga suna cewa idan aka ce alam ta'lam ko aka ce alam ya'lamu, kitabun ne liman hawala al-insanu ta'limahu muddatan, magana ce da ake fuskantar da ita zuwa ga wanda wani mutum ya yi ta ƙoƙarin ya ilmantar da shi tsawon lokaci, wa balagha fi dhalika ta'lim, ya kai makura wajen ilmantarwar, summa innahu lam ya'lam, sannan kuma duk da haka bai koya ba, bai iya ba, bai ɗauki ilimi ba. Fa yuqalu lahu, to sai a ce masa alam ta'lam ba'da hadhihi sa'ati at-tawila wal muddati madida, har yanzu baka sani ba, har yanzu alam ta'lam, shin baka sani ba, baka da ilimi ne bayan wannan tazara mai tsawo da aka ɗauka ana ilmantar da kai? To kamar haka ne a nan, manzo Allah ya daɗe cikin munafikan nan yana ilmantar da su, amma sai suka yi kamar ba su sani ba. Allah yake tambayar su alam ya'lamu. Wannan istifham ne da ya zo a cikin ayar littawbih wa ta'nib wa iqamati hujja. Tambaya ne da ya zo domin kunyatarwa da fallasawa da kuma tsayar musu da hujja, saboda rashin iliminsu yana tabbatar da me cewa su kafirai ne, sun kafirce wa manzon Allah. Shi yasa duk ilmantarwar da manzon Allah yake yi ba ta yi musu amfani ba, saboda sun kafirce masa. Sannan wani ya nuna cewa yardan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yardan Allah. Abinda Allah ya yarda da shi, abin da manzon Allah ya yarda da shi, to shine abin da Allah yake yarda da shi. Amma rashin ilimin su abin ya zama abin ban mamaki, ma'ana rashin masaniyar su game da wannan gamsar da Allah da manzon Allah shine abin da yafi zama aula, ba ƙoƙarin gamsar da mutane ba. Rashin ilimin su game da wannan sai ya zama abin mamaki, saboda akwai samuwar dalilai ingantattu da suke hukunta haka, wanda yake hukunta su san cewa gamsar da Allah da manzansa shine abin da ya fi dacewa, yin abin da Allah da annabi suka yadda da shi shine abin da ya fi dacewa, ba ƙoƙarin yin abin da Ba ƙoƙarin yin abin da mutane za su yadda da shi ko suka yadda da shi ba. Sai ya zama akwai abin yin inkari da tauhidi a cikin abin da suka aikata na rashin sani, na rashin sanin cewa Allah da manzansa su suka fi cancanta a yadda da su. Sai zama ha'un ɗin nan da ya zo a cikin ha'un na zamiri da aka haɗa shi da inna, aka ce alam ya'lamu annahu, alam ya'lamu annahu, wannan suna kiransa damirul amri wa sha'ani. Ma'anansa annal amra wa sha'ana kaza wa kaza. Shin ba su san cewa al'amarin kaza da kaza ba ne? Fa'idar kawo irin wannan damirin shine da a ce za a kawo mubtada da khabar kadai bayan anna, to ba za a samu fa'idar da ake so a samu ba. Amma idan ka ce wato al'amru wa sha'anu kaza wa kaza, ai al'amarin, aka kawo damiru sha'ani wanda yake nuna ai al'amarin ko sha'anin ga yadda yake kaza da kaza ne. Wannan aujaba mazidi ta'zimin wa tahwilin li zalika al-kalam. To wannan zai wajabta samun karuwar girmamawa da kuma nuna ƙayatarwa da kuma abin da yake cikin wannan magana na ilimi da fa'idodi. Idan aka kawo damiru sha'an, to wannan damiru sha'ani yana nuna girman sha'anin bayani, cewa bayani yana ɗauke da wani sha'ani mai girma da ya kamata a ce ka dawo da hankalinka zuwa gare shi. Lafazin yuhadid daga al-muhaddati ne bi ma'anar mukhalafa wal mujanaba wal mu'adat. Lafazin yana zuwa da ma'anar sabawa ko ƙauracewa ko ƙiyayya. Ma'khudun ne min al-haddi bi ma'anar janib. An samo shi ne daga lafazin al-hadd, wanda shine gefen abu, ƙarshen sa, iyakarsa. Ka anna kulla wahidin min al-mutakhasimain fi janibin ghairi janibi sahibi. Sai zama kamar kowanne daga cikin abokanan jayayyar guda biyu ya koma wani ɓangare sabanin ɓangaren abokin jayayyarsa. Sukan ce da Larabci hadda fulanin fulanin, wani ya saba wa wani, idza sara fi ghairi haddihi, idan ya tafi a gefen da ba nashi ba, bi an khalafahu wa adahu, idan ya saba masa kuma ya yi kiyayya da shi, zai ce hadda fulanun fulanin. Sai zama ma'anar a dunkule, alam ya'lam ha'ula'il munafiqun, shin wa'annan munafikai ba su san cewa, wani munafikai? Alladhina maradu ala al-fusuqi wal isyan, wanda suka doge suka goge akan fasikanci da sabon Allah, ba su san cewa annahu man yukhalif ta'alim Allah wa rasulihi, duk wanda ya saba wa koyarwar Allah da manzansa, wa yu'adihima wa yu'adihima wa yuharibhuma, yayi adawa da su, yayi yaki da su, fa jazaohu naru jahannam, sakamakon sa shine wutar jahannama, yaslaha yawmal qiyamati khalidan fiha, da zai shige ta ranar gobe kiyama yana mai dawwama a ciki. Ba su san wannan ba? In sun kasance ba su san wannan ba, a kaddara ba su sani ba, ala sabilil fardi, to ka sanar da su ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da munin makomarsu idan sun ci gaba da dogewa akan munafircin su, sun ci gaba da dogewa akan kiyayya da suke yi da Allah da manzansa. Ibn Taymiyyah a cikin littafinsa As-Sarim al-Maslul yake cewa azan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam muhaddatun lillahi wa rasulihi, cutar da manzon Allah to kiyayya ne da Allah da manzansa. Cutar da manzon Allah kawai, to wannan alama ce ta kiyayya da Allah da manzansa. Yace li'annahu qala hadhihi al-aya aqiba qawlihi ta'ala wa minhum alladhina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Yace saboda Allah ya faɗi wannan ayar ne bayan ya ce daga cikin munafikai akwai wanda suke cutar da manzon Allah, suna cewa shi uzun ne. Sannan sai Allah ya ce yahlifuna billahi lakum yurdukum, kuma suna rantse muku da Allah wai dan su yardar da ku. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin, kuma Allah da manzansa su suka fi cancanta su yardar da su in sun kasance masu imani. Sai kuma ya ce alam ya'lamu annahu man yuhadidillah wa rasulahu, shin ba su san cewa yadda sha'anin yake, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, yayi adawa da Allah da manzansa, ya ce falau lam yakunu bi hadha al'adha muhaddin, inda ba za su kasance masu kiyayya da Allah da manzansa da waccan cutarwar ba, lam yahsun an yu'adu bi anna lil muhaddi nar jahannam, to ba zai kyautu a yi musu tsoratar da su ga cewa duk wanda ya saba wa Allah da manzansa yana da wutar jahannama ba zai kyautu a yi haka ba. Dan haka yake nuna cewa cutar da Allah da manzansa to saba wa Allah da manzansa. Wanda ya cutar da Allah Abin da duk wanda ya cutar da manzon Allah ko ta hanyar zagi ko tauye matsayinsa ko wani abu irin wannan, to wannan ya saba wa Allah, ko in ce yayi kiyayya, yayi adawa da Allah da manzansa, wanda kuma sakamakon sa in bai tuba ba shine wutar jahannama. Ya ci gaba da cewa a cikin littafin, yake cewa faɗin Allah wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu, da Allah ya ce Allah da manzansa su suka fi cancanta su yaddar da su. Wa kaza qawluhu ta'ala alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu. Haka kuma faɗin sa, shin ba su san cewa yadda lamarin yake, duk wanda ya saba wa Allah da manzansa ya nuna musu kiyayya. Ya ci kawo waɗannan ayoyin bayanu talazumul haqqaini, a ciki akwai bayanin lazimtar haƙoƙin guda biyu, cewa haƙƙin Allah yana lazimtar haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anna jihata hurmatillahi ta'ala wa hurmati rasulihi jihatun wahida, kuma sashen alfarmar Allah da manzansa sashi ɗaya ne. Kana taɓa alfarmar Allah to ka taɓa alfarmar manzon Allah, kana taɓa alfarmar manzon Allah to ka taɓa alfarmar Allah subhanahu wataala. Faman azar rasul faqad aza Allah, duk wanda ya cutar da manzon Allah to Allah ya cutar. Wa man ata'ahu faqad ata Allah, duk wanda ya wa manzon Allah biyayya to Allah ya wa biyayya. Yace li anna al-ummata la yasiluna ma bainahum wa bain rabbihim illa bi wasitati ar-rasul, saboda al'umma ba sa iya isa zuwa ga ubangijinsu, ba sa samun saduwa, wata kafa ta sadarwa tsakaninsu da ubangijinsu sai ta hanyar wasita ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Laysa li ahadin minhum tariqun ghayruhu, ba wani mutum ɗai ko wane ne da yake da wata hanya da zai bille ya je ya haɗe da Allah in bai bi ta kan manzon Allah babu shi. Yana da wata hanya da zai sha kwana ya haura ya je ya haɗu da Allah bai bi ta kan manzon Allah ba, babu shi. Wala sababun siwahu, ba wani sababi da zai sadar da mutum da Allah in dai ba manzon Allah ba. Wa qad aqama Allahu maqama nafsihi fi amrihi wa nahyihi, Allah ya zaunar da manzon Allah, Allah ya tsayar da manzon Allah a matsayinsa wajen bayar da umarni da hani, ya ba shi damar ya ba da umarni da hani, kuma umarninsa ne shi Allah. Wa ikhbarihi wa bayanihi, ya tsayar da manzon Allah ya bayar da labari, ya yi bayani a madadin Allah. Wala yajuzu an yufarraqa bayna Allah wa rasulihi fi shay'in min hadhihi al-umur. Ibn Taymiyyah ce baya halatta a raba tsakanin Allah da manzansa a cikin wa'annan al'amura. Da haka duk wanda ya saba wa Allah da manzansa to sakamakon sa shine wutar jahannam. Allah ya ce zalikal khizyul azim, wancan shine kuma kunyata da wulaƙanta wadda take mai girma. Jumlar zalikal khizyul azim tazil ne bima sabaqa, wato reshe ne ko harshe ne aka yi wa ayar na abin da ya gabata, ko abin da ya gabata na ayar sai aka yi masa reshe da wannan jumla ta zalikal khizyul azim. Fal khizyu shine az-zull wal hawan, al khizyu shine wulaƙanta da kaskanta, al muqarim lil fadihati wan nadama, wanda ake haɗe shi da tonan asiri da fallasa da kuma yin nadama. Wa hiya samaratu nifaqihim, to wannan abin da aka yi na kunyatar da su, wannan yana daga cikin tasirin munafircin su. Haisu yuftadahuna ala ru'usil ashhadi bi zuhuriha, a yayin da za a tona asirin su a fallasa su a gaban taron halittu ta hanyar bayyana sirrin su da kuma bayyana munafircin su, wa luhuqil azabil khalid bihim, da kuma hada su da azaba da wamammiya. Wannan shine wulakanci wanda yake mafi girma. Isharar da aka zo da ita ta lafazin zalika tana komawa zuwa ga abin da aka ambata na waccan azabar ta wutar jahannama da aka ce za su dawwama a cikinta. An yi haka izanan bi bu'di darajatihi fil hawli wal fada'a, dan ayi ishara zuwa ga yadda azabar ta kai makura wajen tsanani da firgitarwa. Wannan azabar da za a yi musu ta wutar jahannama, wannan shine kunyata da wulaƙanta wacce take mai girma. Zalika alladhi dhakarnahu, wancan abin da muka ambata min khuludihim fi nari yawm al-qiyamah, cewa za su dawwama a cikin wuta a ranar gobe kiyama, huwa dhullul azim, shine kaskanci mai girma, allazi yatada'alu amama kullu khizyin wa dhullin fi dunya. Duk wani wulakanci da kaskanci da mutum zai fuskanta a duniya, to zai loshe ya narke a gaban wancan kaskancin da wulakancin da munafikai za su fuskanta a ranar gobe kiyama. Allah ya kare. Shi yasa Allah ta'ala ya ce, ya wato yake hakaitowa daga ulul albab, mutanen nan masu takawa, masu hankali, suna yin addu'a suna cewa rabbana innaka man tudkhilin nara Faqad akhzaytahu. Suna cewa ya Ubangijinmu, lalle kai duk wanda ka shigar da shi wuta, to hakika ka kunyata shi, ka wulaƙanta shi. Suratu Ali Imran aya ta 192. A suratul Mujadala aya ta 5 Allah ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Lalle wa'annan da suke yin adawa da Allah da manzansa, suke saba musu, suke nuna musu kiyayya, to an kaskantar da su, an wulaƙanta su kamar yadda aka kaskanta waɗanda suka wuce kafin su. Sannan ya ce a suratul Mujadala ɗin aya ta 20, innal ladina yuhadduna Allah wa rasulahu ulaika fil adallin. Lalle wa'annan da suka saba wa Allah da manzansa, suke adawa da Allah da manzansa, wa'annan suna daga cikin kaskantattun mutane. Allah ya kare. To muna ganin yadda wa'annan ayoyin guda biyu suka ambata mana wani janibi na munanan al'amuran munafikai da karyace-karyacen su. Sannan kuma ayoyin suka yi musu alkawari, suka yi alkawari ga dukkan wanda ya saba umarnin Allah da manzansa, makomarsa shine wutar jahannama. Allah ya tsare. Sannan ya ce yahzarul munafiquna.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Allah ta'ala ya ce yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim, qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma kuntum tahzarun. Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a tafsirinsa yake cewa yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim ay almu'minin. Munafikai suna jin sauna, suna jin tsoro, an tunazzala alaihim, a saukarwa muminai, suratun, wata sura, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, da za ta ba su labari game da abin da yake cikin zukatan munafikai, minan nifaqi, da abin da yake cikin zukatan su na munafirci. Wa hum ma'a dhalika yastahzi'un, kuma su tare da haka suna yin izgili. Qul, ka ce da su, istahzi'u, ku yi izgilin, wani amru tahdidin ne, inna Allaha mukhrijun ma tahzarun. Lalle Allah mai fitarwa ne game da abin da kuke jin tsoron bayyanarsa, wanda shine munafircin ku. Sai ya kasance ayar ta ci gaba da bayani ne, ta ci gaba da kai farmaki da ɗauki akan wa'annan munafikan, tana ƙoƙarin bayyana sirrinsu, tana ƙoƙarin tona asirinsu, tana kuma rusa duk wani hanzari da suke ƙoƙarin gabatarwa don su wanke kansu. Allah ya ce yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Fadin sai yahzarul munafiqun akwai ta'biri da siga ta madi, aka ce yahzarul munafiqun saboda abin da wannan yake bayarwa na shu'urin halarto abin a gabanka, kamar gashi nan yana faruwa, kamar ga munafikan nan a gabanka suna jin tsoron, don kuma a nuna wannan shine halin munafiki a koyaushe. A koyaushe wannan shine halin munafiki, kullum cikin tsoro da sauna yake. Yahzaruna kulla sayhatin alaihim, koyaushe suna cikin firgici da razani. Ay yakhsha almunafiquna an yunazzala Allah azza wa jalla, ko an yunazzila Allah azza wa jalla fi sha'nihim suratan tukhbiruhum bima yukhfunahu fi qulubihim. Munafikai suna jin tsoron Allah ya saukar da wata sura wadda ta shafe su, wadda take bayar da labari game da abin da suke ɓoyewa a cikin zukatansu na kafirci da munafurci, wanda wannan zai sa muminai su san sirrinsu, su san abin da suke cikin munafurci. Malam Qurtubi a tafsirinsa juz'i na 8 shafi na 196 ya ce kana min al-munafiqina man yataraddadu wa la yaqtabu bi takdhibi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Yace daga cikin munafikai akwai wanda yake yin taraddudi, yake yin shakka, baya yankewa game da ƙaryata manzon Allah, baya ƙaryata shi, baya gaskata shi, wala bi sidqihi, kuma ya kasa yanke gaskiyar manzon Allah. Cikin munafikai akwai wanda shi ya kasa gamsuwa cewa manzon Allah ƙarya yake yi, kuma ya kasa gamsuwa cewa manzon Allah gaskiya yake yi. Wa kana fihim man ya'rifu sidqahu wa yu'anidu. To kuma cikin munafikai akwai wanda ya san manzon Allah gaskiya ya zo da ita, amma yana kangarewa ne. Mai littafin Almanar Muhammad Rashid Rida yake cewa hadhihi al-ayat fi bayani sha'anin akhar min shu'un al-munafiqin. To wa'annan ayoyin sun zo ne don su yi bayanin wani sha'ani na daban daga cikin sha'aninnukan munafikai, banda wanda aka ambata a baya.
Wanda ayoyin suka bayyana sirrinsu, wanda wannan ya faru a lokacin da aka tafi yaƙin Tabuka. Ibn Abi Shayba ya fitar da asar, haka Ibn Abi Hatim, haka Abu Shaykh, daga Mujahid rahimahullah yana cewa yahzaru almunafiquna an tunazzala alaihim suratun. Yace qala kanu yaquluna, Mujahid ya ce sun kasance suna cewa yaquluna alqawla fima bainahum, suna faɗar magana da suke faɗa, suke tattaunawa tsakaninsu. Summa yaquluna asa alla yufsha alaina hada, sai su ce kuma muna fatan kada asirinmu ya tonu. Kaga suna jin tsoron asirinsu ya tonu. Wani asar ya zo daga Qatada rahimahullahu ta'ala, yana cewa kanat hazihi sura tusamma al-fadiha. Wannan sura ana kiranta al-fadiha, mai tunan asiri, fadihatul munafiqin, mai tona asirin munafikai. Wa kana yuqalu laha al-munabbi'a, kuma ana ce mata mai bayar da labari, ay an ba'at bi masalibihim wa auratihim. Ta yi bayani game da aibubbukan munafikai, ta bayyana al'aurorin munafikai, sai ake kiranta al-fadiha. Damirin alaihim da aka ce wato yahzarul munafiquna ko wato an tunazzala alaihim, yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun, wannan damiri na alaihim da kuma damirin da ya zo a cikin lafazin tunabbi'uhum, bisa magana mafi ƙarfi yana komawa zuwa ga munafikai ne. Idan wani ya tambaya ya ce to ta yaya Allah zai ce munafikai suna jin tsoron a saukar musu, a saukar a kansu, ma anna inzala surati inna ma huwa ala nabi, tare da cewa ana saukar da sura ne akan wa? Akan manzon Allah, ana saukar wa manzon Allah ne ba munafikai ba. La alaihim, ba su munafikan ake saukar wa sura ba, manzon Allah ake saukarwa. To yaya za a ce kuma suna jin tsoron a saukar musu da sura? Ke amsar shine ala a nan ta zo da ma'anar fi. An tunazzala alaihim ai an tunazzala fihim, ta zo da ma'anar fi ne a nan, ta yi daidai da ala da ta zo a cikin faɗin Allah wa tabu ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, kuma sai suka bi abin da shaidanu suke karantawa ala mulki Sulaiman, ai fi mulki Sulaiman, a cikin sha'anin mulkin Annabi Sulaiman. Yace to irin wannan ala din ce ala, sai zama ma'anansa yahzaru almunafiquna wa yakhafuna min an tunazzala alaihim ay fi sha'nihim wa halihim, suna jin tsoron a saukar a sha'aninsu ko halinsu na munafirci, a saukar da wata sura, suratun min suwarin qur'ani, wata sura daga cikin surorin alqur'ani, tunabbi'uhum bima fi qulubihim, wanda za ta ba su labari game da abin da yake cikin zukatansu, ay tukhbiruhum biman tawat alayhi qulubuhum min asrarin khafiyya, za ta ba su, tana mai ba su labari game da abin da suka ɓoye a cikin zukatansu na wasu boyayyun sirrika, maganganun da suke faɗa na munafirci da ayyukan da suke aikatawa na munafirci, suke kuma ƙoƙarin ɓoyewa muminai kada su gani. To suna jin tsoron kar wata sura ta sauka ta tona musu asiri. A cikin ta'biri da Allah ya yi da lafazin tunabbi'uhum, na akwai mubalagha fi kauni surati mushtamila ala asrari, wanda take nuna cewa surar za ta sauka tana mai kunshe da mai sirrurrukan su, hatta annaha ta'lamu min ahwalihim al-batina ma la ya'lamunahu hum an anfusihim, har ya kasance suran tana ɗauke da wasu halayyarsu na baɗini wanda su kansu ma ba su san da su ba. Ita suran ta ba su labari a kansu akan abin da su kansu ba su san da shi ba. Wa tunabbi'uhum bi hadha alladhi la ya'lamunahu, ta ba su labarin abin da ba su ma sani a kansu ba, ta tona asirinsu, ta bayyana munanan al'amuransu, sannan ta bayyana ta yada wannan a tsakankanin mutane, kowa ya san halinsu, ya san sha'anin da suke ciki na munafirci. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa zamirin yana komawa zuwa ga masu imani, damirin alaihim da kuma tunabbi'uhum yaqudu ala almu'minin. Akwai masu ganin yana komawa zuwa ga mu'minai. Munafikai suna jin tsoron a saukarwa mu'minai wata sura da za ta ba wa mu'minan labari, sai zama ma'anan yahzaru almunafiquna wa yakhshawna min an tunazzala ala almu'minina suratun tukhbiruhum bima fi qulubil munafiqin. Wato munafikai suna jin tsoron a saukar wa muminai wata sura da za ta ba wa muminan labarin abin da yake cikin zakatan munafikan min adghanin wa ahqad wa fusuq an amrillah, na abin da ya shafi kullata da kullun zuci da fasikanci, fasikancewa daga umarnin Allah. Suna jin tsoron sura ta sauka Ta tona asirinsu, ta bayyana wa mu'minai wannan. Fuskokin guda biyu duka Zamakhshari ya ambace su a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf. Yace wa dhamiru fi alaihim wa tunabbi'uhum lil mu'minin, ya ce yana komawa ga masu imani, wa fi qulubihim, amma damirin da yake komawa, wato da yake cikin lafazin fi qulubihim, a wannan lil munafiqina, na munafikai ne. Kenan an raba, wa'incan damiran suna komawa zuwa ga mu'minai, shi kuma wannan damirin da yake cikin fi qulubihim yana komawa zuwa ga munafikai. Yace wa sahha zalika li anna al ma'ana yaqudu ilayhi, ya ce kuma wannan ya inganta saboda ma'anar tana komawa ko tana ja zuwa gare shi. Yace kuma wa yajuzu, duk da yana halatta, shi ya rinjaye da wannan ɓangaren. Shi Zamakhshari yana ganin damirin yana koma zuwa ga muminai a karan farko, damirin alaihim da tunabbi'uhum, shi kuma damirin da ya zo a cikin fi qulubihim yana komawa zuwa ga munafikai. Yace kuma yana halatta an takuna ad-dama'ir lil munafiqin, ya zama dama'ir din suna komawa ne ga munafikan gaba ɗaya, bi anna surata idza nazalat fi ma'anahu, domin surar idan har ta sauka ne tana bayani akan su, ai fi sha'anihim wa aqwalihim, fa hiya nazilatun alaihim, kenan ta sauka ne akan su, su munafikai. Wa ma'ana tunabbi'uhum bima fi qulubihim, sai zama ma'anar tana mai ba su labari game da abin da yake cikin zukatansu. Ka annaha taqulu lahum, kamar tana ce musu ne, fi qulubikum kaita wa kaita, ko munafikai a cikin zukatanku akwai kaza da kaza. Su ma ba su san abun ba, ba su san akwai abun ba, sai sura ce take ba su labarin abin da yake cikin zuciyarsu. Yani annaha tazi'u asrarahum alaihim, za ta tona asirinsu, hatta yasma'uha muza'atan muntashira, har sai sun ji labarinsu yana yaɗuwa. Fa ka'annaha tukhbiruhum biha, kamar tana ba su labari game da labarinsu. Amma fuska na biyun ita ce mafi, wato mafi ƙarfi. Wajahi na biyu, wannan da ya faɗa na biyun, cewa zamirin yana komawa gaba ɗaya zuwa ga munafikai ɗin, shine wajahin da ya fi dacewa, saboda ita ad-dama'ir a ka'idar Larabci idza ta'aqabat fal aslu an yattahida marji'uha. Dama'ir idan suka zo a kididdige, to asali shine su koma zuwa ga mai asalin shine marji'in su ya zama guda ɗaya, samu dama'ir sun jeru, to asali a Larabci su koma zuwa ga abu ɗaya. Raba su ɗin sai in tare da wata ƙarina ne da zai hana su koma zuwa ga abu ɗayan. Akwai wata ƙarina, to lokacin ne ake iya rabawa. To a lokacin ne ake iya rabawa. Fakhruddin Razi yake cewa fa in qila al munafiqu kafirun, idan wani ya ce shi fa munafiki kafiri ne, fa kaifa yahzaru nuzul al wahyi ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, to ta yaya zai ji tsoron saukar wahayi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To qulna fihi wujuh, sai mu ce to akwai fuskokin da zai sa su ji tsoron. Abu Muslim yana cewa wannan tsoratarwa ne, ko kuma wannan haza hazarun azharuhu almunafiqun, wannan tsoro ne da munafikai suka bayyana shi, suke jin tsoron kada wata sura ta sauka ta tona asirinsu. Wani tsoro ne da munafikan suka bayyana shi ta fuskar izgili. Maganganu guda biyar zai kawo na dalilin da yasa suke jin tsoron. Dalilin farko, suna jin tsoron ne a lokacin da yana ambatan komai da komai a kansu, yana kuma da'awar cewa wahayi ne aka saukar masa. To sai munafikai suke karyata shi a kankaninsu. To sai Allah ya ba da labari, ya kuma umarci manzon Allah ya sanar da su wannan sirri da suka ɓoye kuma suke jin tsoron ya bayyana. Sai yake cewa qul istahzi'u, shi yake nuni zuwa ga wannan, ashe tsoro ne na istihza'i. Shi yasa Allah ya ce qul istahza'u, ka ce musu istahzi'u, ku ci gaba da izgilin. Ya nuna tsoron da suke yi na menene? Na izgili ne. Kamar kai ne kaga mutum haka sai kai kamar ka ji tsoro, kamar ka ji tsoro a matsayin kana masa izgili. Na biyu ya ce su mutanen duk da kafirai ne, sun kafirce wa addinin manzon Allah, sai dai su sun gani da idan su gashi manzon Allah yana faɗar abubuwan da suka yi su a ɓoye ba a gabansa ba, amma kuma gashi yana bayyanawa. Wannan tajribar ta yau da kullum ita ta sa suke jin tsoro, saboda sun ga suna yin abu a ɓoye a killace ba wanda ya sani, amma sai su ji shi a bakin manzon Allah, sai su ji manzon Allah yana faɗar cewa ai kun yi kaza, kun ce kaza. To wannan tajribar ta yau da kullum ita ta sa suke jin tsoron, tunda ya saba, to kuma kada yayi abin da ya saba, wata sura ta sauka ta tona mana asiri. Al'asam yake cewa su sun kasance sun san Kasancewar manzon Allah mai gaskiya ne, sai dai sun kafurce masa saboda hasada da kangara. Sun san cewa manzon Allah abin da ya zo da shi gaskiya ne, amma saboda hasada da kangara shi yasa suka kafirce wa manzon Allah. To wannan sai ya jefa su cikin tsoro. Ma'ana na huɗu, wannan alhazar din al'amru bil hazr ne, umarni ne ake bayarwa cewa su ji tsoro. Da aka ce yahzarul munafiqun, ana nufin li yahzarul munafiquna zalik. Lallai munafikai muna ba ku umarni ku yi hankali kada wata sura ta sauka ta tona asirinku. An gane wannan? Magana na biyar, annahum kanu shakina fi sihhati nubuwwati. Su munafikai sun kasance suna shakka game da ingancin annabcin manzon Allah. Wa kanu qati'ina bi fasadiha, sun riga sun yanke cewa ba da gaske ba ne, shi ba annabi ba ne. Abin nan, wa kanu qati'ina bi fasad wa ma kanu qati'ina bi fasadiha, ba su yanke cewa manzon Allah abin da ya zo da shi ba gaskiya ba ne, ko ba su yanke cewa gaskiya ba ne. Kun gane? Sai suka zama a cikin shakka. Wa shaqqu khaifun, shi kuma duk mai shakka cikin tsoro yake akwai yaushe. فلهذا السبب خافوا أن ينزل عليه في أمرهم ما يفضح. Shi yasa suka ji tsoro kada a saukar wa manzon Allah wani abu da ya shafe su wanda zai kunyata su. Magana mafi ƙarfi ita ce wannan fuska ta ƙarshe ta biyar, cewa munafikai suna shakka ne game da mai manzancin manzon Allah. Kasancewar suna cikin shakka da ɗarɗar, kenan koyaushe suna cikin taraddudi tsakanin imani da kafirci. Sun zama kamar yadda Allah ya sifata su muzabzabina baina zalika la ilaha illa wa la ilaha illa. To yana daga cikin sha'anin muzabzabi wanda ya kasa samun tsayuwa guri ɗaya, a dasa tsoro a cikin zuciyarsa. Yana jin tsoron ya saba ma wannan, yana jin tsoron ya saba ma wannan, yana jin tsoron kaza ya bayyana asirinsa ya tonu a wajen wannan. Munafiki duk inda yake cikin tsoro da ɗarɗar yake. To sai zama annal hazara wal ishfaqa kama yaqulu ba'd ulama, wannan tsoron ya zama kamar yadda wasu malamai suke cewa asarun tabiyyun lishakki wal irtiyab, asali ne na ɗabi'a ga dukkan wani mai shakka da kokwanto. Duk wani mai shakka da kokwanto sai an samu tsoro a zuciyarsa, yana jin tsoron wannan ne daidai, yana jin tsoron wannan ne daidai. Li'annahum law kanu muqinina bi takdhib ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, inda sun samu yaqinin cewa manzo Allah ƙarya yake, lama khatara lahum hadha al-khawf ala bal, ai da wannan tsoron ba zai darsu a zuciyarsu ba. Mushrikan Maka ai ba sa jin tsoro, ba sa jin wani tsoro aya ta sauka ta tona asirinsu. Su sun riga sun yanke manzo Allah ƙarya yake, da haka duk wani abu da zai sauka bai dame su. Walau kanu muqinina bi sidqihi, inda kuma sun kasance sun yi yaqini cewa manzon Allah da gaske manzon Allah ne, lama kana hunaka mahallun li hadha al-hazar, to da ba su buƙatar tsoro, da ba su da buƙatar su ji tsoro. Me yasa? Li anna qulubahum mutma'innatun bil iman, saboda zukatansu za su kasance a natse game da imani. Wanda zuciyarsa take daren dakam akan imani, tsoron me zai ji? Ai ba zai ji tsoron wata sura ta sauka ta tona asirinsa ba, dan ya san abin da yake kai gaskiya ne, daidai ne. To wannan taraddudin shi jefa su cikin tsoro. Sai Allah ya ce kul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, ka ce da su to ku yi izgili, lalle Allah mai fitar da abin da kuke jin tsoro ne. Wannan umarni na istahzi'u umarni ne na tahdidi da wa'idi, wato ba wai ana nufin su je su yi izgilin ba, an ba su umarni. Umarni ne na kyacewa, kamar kai ne ka ce wa yaronka ka ce sai ka yi ko to je ka yi, sai ka yi ka gani. Kamar umarni ne na ne na tsoratarwa da barazana game da munafircinsu. Ay qul ya rasulullahi li haula'i almunafiqin almudhabdhabina bayna alhaqqi wal batil, ka cewa wa'annan munafikan da suke kai kawo tsakanin gaskiya da ƙarya, qul lahum, ga ya musu, ala sabili tahdidi wat tabkid, ta fuskar barazana da tsoratarwa, if'alu ma shi'tum, ku je ku aikata abin da kuka ga dama, min al-istighfaf bi ta'alim al-islam, na wulaƙanta koyarwar musulunci, kuna ƙaryata koyarwa ta musulunci. Inna Allah ta'ala muzhirun ma tahzarunahu, Allah sai ya bayyana abin da kuke jin tsoro. Min inzal al-ayat al-qur'aniyya, Allah zai saukar da ayoyin alqur'ani allati tafdahukum ala ru'usil ashhad, ayoyin da za su tona asirinku a gaban taron halitta a ranar gobe kiyama. Allah zai saukar da ayoyin da za su tona asirinku, su keta alfarmarku, kuma hakan ya bayyana a gaban masu imani. Faɗin Allah inna Allah mukhrijum ma tahdharun, lalle Allah mai bayyana abin da kuke jin tsoro ne.
An yi uduli daga ambaton abin da suke jin tsoron zuwa ga ismul mausul, aka ce ma tahzaru. Allah mai bayyana abun nan da kuke jin tsoro ne, ba tare da an ce inna Allah mukhrijun suratan tunabbi'ukum bima fi qulubikum. Lalle Allah mai fitar da wata sura ne da za ta baya ku labari game da abin da yake cikin zukatanku, ba faɗi haka ba. Li'anna al-ahamma min tahdidihim huwa izharu sara'irihim, saboda abin da yafi muhimmanci na tsoratar da su ɗin nan su ne so ake a bayyana sirrinsu, ba wai saukar da surar ba kawai, so ake a bayyana sirrinsu. To ambaton sila din sai ta ƙunshi duka ɓangarorin guda biyu, izharu sara'irihim wa kaunuhu fi suratin tunazzalu, sai ya ƙunshi bayyanar sirrinsu da tona asirinsu da kuma saukar sura da za ta sauka tana bayani akan sirrin nasu. To wannan sai zama shine mafi tsoratarwa a gare su. Sannan a ciki sai zama an yi ijazun badil, an yi wani ijazi, wato takaita bayani wanda yake mai ƙayatarwa, ma fihi min at-ta'kid bi inna, tare da abin da yake cikin wannan na karfafawa da inna, aka ƙarfafa lafazin inna Allah mukhrijum ma tahzarun, aka kuma karfafe jumlar, aka karfafe shi kuma da kasancewar jumla ce ismiya. Jumla ismiya tana da ƙarfi, ta fi jumla khabariya ƙarfi. Sannan aka jingina fitarwar zuwa ga Allah, aka ce inna Allah mukhrijum ma kuntum taktumun, dan ai ishara zuwa ga cewa Allah zai bayyana asirinsu, ya tona asirinsu irin tonuwar da babu wani ƙari kuma samanta. Zai tona asiri har sai wato muminai sun yi sauna game da sha'aninsu. Allah zai ci gaba da tona asirinsu har sai ya kai matakin da wato muminai da za su riƙa jin, wato za su riƙa yin taka tsantsan game da sha'aninsu. Allah zai tona asirinsu irin tonuwar da ba wani tonan asiri bayan wannan, wanda wannan har zai bayi zuwa ga muminai ba za su ruɗu da su ba, kamar da Allah ta'ala ya ce am hasiba alladhina fi qulubihim maradun allan yukhrij Allahu adghanahum walau nasha'u la'araynakahum wa la'araftahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahni alqawli wallahu ya'lamu a'malakum wa lanabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce shin waɗanda yake a cikin zukatansu akwai cuta ta munafirci suna tsammanin cewa Allah ba zai fitar da mugun kullun da yake cikin zukatansu ba? Haka suke tsammani Allah ba zai tuna asirinsu ba? Walau na sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, la arainakahum, da mun nuna maka su, wani da wani da wani munafikai ne, fala ta'rifannahum bisimahum, amma duk da haka zaka san su da alamomin su. Ashe akwai alamomi da ake gane munafiki da su. Ciki akwai ƙarya, akwai saba alƙawari, akwai cin amana, akwai abin nan aibata manzon Allah, cutar da manzon Allah da sauran abubuwa irin wannan. Alamomi ne na munafiki. Za ka gane su bisimahum, da alamomin su na munafirci. Wala ta'rifannahu fi lahni qawli, kuma za ka riƙa gane su ta kuskuren magana. Mutum zai so ya faɗi kaza sai ya kuskure, don abin da yake cikin zuciya ba shine akan abin da yake harshe ba. Wajen faɗar ƙarya da harshe sai harshen ya kuskure ya faɗi abin da yake cikin zuciya. Sai ka riƙa gano su ta hanyar kuskuren magana. Wallahu ya'lamu a'malakum, shi kuma Allah ya san ayyukan. Wala nabluwannakum, da haka za mu ta jarabtar ku insha Allah, hatta na'lamul mujahidin minkum, har sai mun gane masu ƙoƙari, har sai mun san masu ƙoƙari daga cikin ku, sani na faruwar abu. Wasabirin, sannan mu san masu haƙuri. Wa nablu akhbarakum, kuma haka sai mu yi ta jarraba labaranku, muna bayyana labaranku. Suratu Muhammad daga aya ta 29 zuwa aya ta 30. Allah ta'ala ce wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلأب قل أب الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ta'ala ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum in na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Allah ya ce wala in, malam Gumi ya ce lamul qasmi ce wannan, wala in wallahi inda zaka tambaye su, wala in sa'altahum, tabbas idan har ka tambaye su, an istihza'ihim bika, game da izgili da suke yi maka, wa bil qur'ani, da izgili da suke yi wa alqur'ani, wa hum sa'iruna ma'aka ila Tabuka, a lokacin da suke tafiya tafiya tare da kai zuwa yaƙin Tabuka, inda zaka tambaye su me yasa kuke mini izgili, kuke wa alqur'ani izgili, la yaqulunna, tabbas za su ce maka inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, kadai mu muna dan kutsawa ne, muna faɗar irin waɗannan bayanan muna wasa. Haisu qalu unzuru ila hadha ar-rajul, a yayin da suka ce ku kalli wannan mutumin, suna nufin manzon Allah, yuridu an yaftaha husun ash-sham, wai yana so zai buɗe wato ainihin zai buɗe wato husun, ganowi na Sham. Ya fito ne wai dan ya zai ci Sham da yaki, ya buɗe ganoyinsu da gidajen sarautansu, zai buɗe ganoyinsu wa kusuraha, da benannakinsu. Sai suka ce haihata haihata, ai sam sam wannan ba zai faru ba. Wa yaquluna aidan, kuma suka ci gaba da cewa har wa yau, anna Muhammadan yaz'umu annahu unzila fi ashabina qur'an, suna cewa Muhammadu yana riya cewa an saukar da alqur'ani akan abokananmu. Wa inna ma huwa qawluhu wa kalamuhu, wannan ai fadarsa ce, maganarsa ce kawai, fadarsa ce kawai, ma'ana suna nufin ƙarya yake yi. Yace fa atba Allahu nabiyahu ala qawlihim, sai Allah ya tsinkayar da annabinsa akan maganarsu. Falamma su'ilu, lokacin da aka tambaye su, qalu, sai suka ce ma kunna naqudu fi shay'in min amrika wa amri ashabika, ba mu zanto muna kutsawa a cikin wani al'amari naka ko na sahabbanka ba, walakinna kunna fi shay'in mimma yaqudu fihi ar-rakbu, mu mun kasance a cikin wani al'amari ne da matafiya suke kutsawa ciki na hira da ɗan tattaunawa, liyaqsura ba'duna ala ba'd lis-safar, domin sashin mu ya takaita wa sashin bulagura. In ana tafiya ana hira, sai a ga tafiya ta yi nisa ba tare da an gaji ba. Allah ya ce qul lahum, to kace da su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, shin game da Allah ne da manzansa kuka kasance kuna yin izgili? La ta'taziru, kada ku kawo wani hanzari anhu game da wannan, kada kafartum ba'da imanikum, hakika kun kafirta bayan imanin ku, ay azhara kufrukum ba'da izharil iman, kafircin ku ya bayyana bayan bayyanar imani. Sai Allah ya ce inna afu bin nuni mubayyinan mabniyan lil fa'ili wa quri'a bil ya'i mabniyan lil maf'ul. Allah ya ce inna afu, aka kawo shi da nunun ana mai gina fi'ilin lil fa'il, in idan har mun yafi. Yace an karanta da ya'u in yu'fa mabniyan lil maf'ul an ta'ifatin minkum, idan har mun yi yafiya ko mun yafe wa wata tawaga daga cikin ku, bi ikhlasiha wa tawbatiha, saboda ikhlasin ta da tubanta. Yace ka Jahsh bin Hamir ko Humayr, kamar Jahsh da Allah ya yafe masa, kana yadhaku wala yaqudu, shi ya kasance suna hirar ta sukan manzon Allah amma yana ji yana dariya, amma shi bai shiga ya tattauna tare da su ba. Wa kana yamshi tajanuban lahum, amma yana tafiya a gefen su. Wa kana yunkiru ba'da ma sami'a, kuma ya kasance yana yi musu inkari akan wani sashi na abin da ya ji sun faɗa, yana musu inkari. Summa taba wa taba Allahu alaihi, daga baya sai ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. To idan har mun yafewa wata tawaga daga cikin ku, nu'adhibu nu'adhib, to za mu azabtar da, ya ce bin nuni wa quri'a bit ta'i, an karanta da ta'un, tu'azzab, tu'azzabu ta'ifa, to za a azabtar da wata ta'ifa. Inda nunin ne nu'adhib ta'ifa, nu'adhib ta'ifa, za mu azabtar da wata ta'ifa minkum, daga cikin ku, bi annahum kanu mujrimin, saboda su sun kasance masu laifi ne, musirrina ala nifaqi, masu dogewa ne akan munafirci. Saboda dogewarsu akan munafirci, Allah subhanahu wataala zai azabtar da su. Wannan ayar malamai suna ambato asbabun nuzul da yawa. Kun ji wasu sabubba da malam Gumi ya ambata, Allah ya ji kansa da rahama. Sannan akwai kuma wani sababin nuzul da wasu malamai suka ambata wanda ya zo daga Abdullah bin Umar radiyallahu anhu ma, yana cewa qala rajulun Fi ghazwati Tabuka fi majlisin yawman. Ana cikin yaƙin Tabuka, ana zaune a wani majalisi a wata rana. An tafi can an kafa sansani kafin a dawo. Sai wani mutum yake faɗa a wani majalisi, yake cewa ma ra'aitu misla qurra'ina haula la arghaba butunan wala akdhaba alsinatan wala ajbana inda liqa. Yace ni ban taba ganin mutane irin makarantar nan namu, don sahabbai lokacin ana ce musu alqurra saboda suna karanta alqur'ani. Yace ban taba ganin mutane irin wa'annan makarantar namu, la arghaba butunan, ban taba ganin mutane masu kwaɗayin ciki, ma'ana masu son ci, wala akdhaba alsina, ban taba ganin mutane masu ƙaryar harshe, wala ajbana inda liqa, ban taba ganin mutane masu tsoro in an zo haɗuwa da abokanan gaba kamar su ba. Aga wannan suka ne ga sahabbai. Ya ce musu masu son ci, ya sun ce musu, ya ce musu ne makaryata, ya kuma ce musu matsorata. Fa qala rajulun fil majlisi, akwai wani mutum wanda yana zaune a majalisin amma shi ba munafiki ba ne, sai ya ce masa kadhabta, ƙarya kake, walakinnaka munafiqun, sai dai kai munafiki ne. Wannan kalmomin na suka ga sahabban manzon Allah suna fitowa ne kadai daga bakin munafiki. Duk wanda kaga yana sukar sahabban manzon Allah, to wannan ka sa shi cikin munafikai, wannan munafiki ne. Da haka ya ce da ukhbiranna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ko tabbas sai na ba manzon Allah labari. Fa ballagha dhalika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai zai isar wa manzon Allah labari. Wa nazala al-Qur'an, sai al-Qur'ani ya sauka. Qala Abdullah bin Umar yake cewa fa ana ra'aytuhu muta'alliqan bi haqabi naqati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan mutumin da ya wannan magana, na gan shi da ido na yana rataye a jikin igiyar sirdin raƙumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Igiyar da ake daura wa sirdi ta biyo ta ƙasan ƙirjin raƙumin don ta ɗaure sirdin. Yace na gan shi yana riƙe da wannan igiyar. Alhaqabu da larabci shine hablun yushaddu bihi rahlul ba'ir ila batnihi kai la yataqaddama ila kahilihi. Ka duba al-Misbah al-Munir ya fassara wannan kalma, juz'in farko al-Misbah al-Munir ya fassara wannan juz'in farko shafi na 143. Yace tankubuhul hijara, duwatsu suna ƙoƙarin kayar da shi. Tankubu ay tamiluhu, wanda zuwa cikin Mukhtaru Sihah na Arrazi a shafi na 319. Tankubuhu ma'ana duwatsu suna karkatar da shi, yana kamar zai faɗi, suna gotar da shi, yana tuntuɓe kamar zai faɗi. Wa huwa yaqulu, alhali yana cewa ya Rasulullah, ya manzan Allah, innama kunna nakhudu wa nal'ab, kadai muna dan kukkutsawa ne, muna dan wargi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, shi kuma manzan Allah yana cewa abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, yanzu game da Allah ne da ayoyinsa da manzansa kuka kasance kuna yin izgili, la ta'taziru kar kafartum ba'da imanikum. Ibn Abi Hatim ya fitar da shi a tafsirinsa wannan asar da muka karanta, juz'i na 6 shafi ko da lamba na 1830. Ibn Jarir al-Tabari a tafsirinsa juz'i na 11 shafi na 544. Ahmad Shakir ya inganta shi a cikin tahqiqin da yayi wa tafsirin Ibn Jarir, juz'i na 14 shafi na 334. Al-Wadi'i a cikin Sahihu Asbabin Nuzul a shafi na 122 ya ce rijaluhu rijalus sahih, mazajen wannan asar mazajen hadisi ne sahihi, illa Hisham bin Sa'ad, in banda Hisham bin Sa'ad falam yukhrij lahu Muslimun, Muslim bai fitar masa da hadisi ba, illa fi shawahid, sai fa a wajen bayar da shahid ga wani hadisi. Walahu shahidun bi sanadin hasan, ya ce kuma wannan asar din yana da wani shahidi da sanadi ingantacce. Ash-Shanqiti a cikin Al-Azbun Namir juz'i na 5 shafi na 614 ya ce nazalat hadhihi al-aya fi ghazwati Tabuk, wannan ayar ta sauka ne a yaƙin Tabuka, bi itbaq al-mufassirin, ya ce bisa ga haɗewar malaman tafsiri babu saɓani, ta sauka ne fi qaumin istahza'u billahi wa rasul wa ayatihi wa rasulihi, akan wasu mutane da suka yi izgili game da Allah da ayoyin Allah da manzon Allah. Allah ya ce wa in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, idan har ka tambaye su to lallai za su ce kadai mu mun kasance muna dan kukkutsawa ne, muna wargi. Za mu zo mu ji ƙarin bayani akan wannan jumla da kuma jumlolin da za su biyo baya a tafsiri mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.